Wannan Alƙur'anin shi ne cikakken shiriya. Ma damar muka saki Alƙur'ani, to za mu ɓace ɓata mai nisa. Duk wannan abin, kamar yadda na yi magana a baya, ma'aunin kowane abu shi ne Alƙur'ani a addini, da maganar wani da shiriya da komi shi ne Alƙur'ani. Na biyu, hadisai manzon Allah waɗanda suka tabbata suka inganta. Malamai magabata sun yi hidima wa addini ɗin nan, amma duk abin da ya saɓa ma abin da wani magabacin malami ya faɗa, ya saɓa ma hadisan manzon Allah ko ya saɓa ma Alƙur'ani, to duk ƙimar da yake da shi a wurinka, to ka ƙyale mai a kayansa. Allah fa ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ma faraɗana fil kitabi min shay'in, har zuwa ƙarshe. Allah ya ce ba mu bar wani abu ba, ma faraɗana fil kitabi, a cikin littafi Alƙur'ani, ma'ana sai da Allah ya bayyana da shi. To yau hayaniya duk da muke magana ce ta wasu malamai da kinginsu. Sai ko wanda ya zama muƙalladi ga abin da yake bi, to shi muƙalladi duk yadda za a ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce, to bai sakin wannan. Kenan ya bar Alƙur'ani, ya bar hadisan manzon Allah. Na biyu, Allah shi da kansa ya ce, wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Wa anna haza, kuma lalle wannan, in ji Allah, shine tafarki na, tafarkin Alƙur'ani, shine tafarkin Allah, shine tafarkin da manzon Allah yake a kai. Allah ce shine tafarki na, wa anna haza sirati mustaqima, sai Allah ya ce fattabi'uhu, to ku bi shi, wala tattabi'u subula, kada ku bi wasu hanyoyin da suka zama saɓanin tafarkin Alƙur'ani, saɓanin tafarkin manzon Allah. Fatafarraqa bikum an sabilihi, sai su raba ku daga hanyar Allah. Yau abin da muke cikin su kenan. Ka ɗauko wani ma littafi na wasu malamai da rubuce-rubucen da babu ma'auni bisa Ƙur'ani, da maganganunsu babu ma'auni bisa Ƙur'ani, babu ma'auni bisa sikeli na manzan Allah, an riƙe majagab ana aiki da shi. Yanzu shekaru da dama da suka wuce, da an ce hadisan Buhari an sallama, da an ce hadisan Muslim an sallama. Amma yau idan wani malami ya ɗauko hadisin da ke cikin Muslim ya ambata, sai ka ga har shi hadisin ma an zagaye. Wannan ba daidai ba ne. Kuma ga waɗanda suka ce sun yadda da Alƙur'ani, sun yadda da hadisan manzan Allah, yau ya aka yi aka same su kuma suna zagin hadisan manzan Allah? In ya saba ma wani ra'ayi nasu ko wani ra'ayi da suka yarda suna bi na ƙungiya ko ɗariƙa. In ya saba, mu ne fa a Alƙur'anin nan ne fa Allah ya faɗi mana hukuncin zina. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Wannan shine abin da yake cikin Alƙur'ani akan hukuncin mazinaci. An gane ai. Mazinaciya mace da mazinaci namiji, Allah ya ba da umarnin kowane fajlidu kulla wahida, ku doki kowane ɗaya minhuma, daga cikinsu wanda aka samu ya aikata zina, daga cikinsu mi'ata jalda, bulala 100. Mun samu ana ta karantawa a hadisai cewa ainihin ga dalilai, ga dalilai wanda ya zina ga matsayi da matsayin da yake a kai na abin da ya cika a yi mai rajamu. To mu riƙa kore wannan a yanzu, waɗanda suke suka hadisan Buhari su kore wannan mana.
Kai tsaye sai su zama 'yan ƙur'aniyun. A nan duk baka da wani mutum da zai iya kama cewa akwai inda aka ce a jefa mutum a cikin Alƙur'ani, ko ayoyin, ko wata aya da za a ce an saukar da ita an soke ta, hadisai ne ake kawo a kai. To amma yau sai a kawo hadisi a wulaƙanta Buharin, shi kan shi hadisin. Na sha jin waɗanda suke zagi kuma waɗanda ke cewa sun yarda da hadisan ne. Saboda haka shi musuluncin nan ba fa son ranka za ka yi ba, sai yadda Allah yake so. Shi kansa sunnar da ake magana, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa yayi, la yu'minu ahadukum, ɗayanku ba shi zama mai imani har sai ya ɗora son zuciyarsa bisa bin ainihin abin da manzon Allah ya faɗa. Hatta ya kuna taba'an lima ji'tu bi, har sai hatta ya kuna hawahu, har sai son zuciyansa ya kasance mai bi ga abin da manzon Allah ya zo da shi. Wannan Bukhari ya rawaito shi. Ba ka zama sunni sunni sai son zuciyanka yana bisa bin Alƙur'ani. To yau wallahi duk da za a tattara littattafai na shehi wane, na shehi wane, na shehi kaza, ba ina nihin shehi na ɗariƙa kaɗai ba, a tattara su a ci yau duk maganar da muka karanta ko malami ya karanta zai ɗauko bayan ɗaya ta yi daidai da Alƙur'ani ko ta yi daidai da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai a bi. In ya saba sai a bar mai kayansa. To sai a zauna lafiya a addinin nan. To amma yau ana siyasantar da addini. Yau wasu malamai na son su samu mabiya ne su gigita jahilai. Shi jahili bai da ma'auni ai, bai da bambancewa, balle ya gane. Saboda haka sai malamai, mahaukatan malamai, masoya duniya malamai su rikita su har su kai su ga ɗaukan makamin yaƙantar musulmi ɗan uwanshi. So saboda haka dole ne mu dawo ma gaskiyar al'amari na addinin musulunci. Malamai in gaske ne karantarwar addini za su yi, ai littattafan nan duk suna nan. A karantar mutane su gane gaskiya, a karantar da ƙur'anin nan, a karantar da hadisan manzon Allah nan, a karantar da ainihin maganganu na ainihin fuqaha'un ilimi. Me ya sanya musulunci ya tsara khairul qurun? Manzo Allah ce khairul quruni qarni thumma allazina yalunuhum thumma, har zuwa dai matsayin wannan yafi wannan matsayi, wannan yafi wannan matsayi. Amma a haka duk mutumin da ya saba ma Qur'ani ko ya saba ma maganar manzon Allah da ta inganta, wallahi duk matsayin shi, ka fifita Alƙur'ani, ka fifita manzon Allah akan shi. Yau sai ya zamanto shi kan shi na sha jin wasu masu zagi hadisin da ya inganta saboda gigicewa. Kuma mutum ya zo ya nema wani tawilin yana ce ma kaza da kaza, kai tsaye gaskiya bayyananna ce, Allah ya riga ya bayyana ta. Mu tsaya mu bi musulunci, mu bi karantarwa Alƙur'ani da abin da manzon Allah ya tabbatar.